Waɗannan ayoyi duka suna magana ne akan soyayya tsakanin mutum da mace. Mun riga mun saba jin wannan, kuma inda ba don shi ba ma da ba a ɗaura aure ba, kuma da ba a same mu ba. Amma mu sani ya ‘yan uwana, akwai soyayyar da tafi wannan. Muna gina aure galibi akan mujarradin wannan soyayyar, muna mantawa da soyayyar da take sama da ita. Wannan shi yasa soyayyar ba ta ƙarko. Idan kana jin soyayya a baki, ko kana ganin ta a rubuce, ko kana jin yadda ake kururuta ta, za ka ɗauka zamaninmu ya fi kowane zamani soyayya. Amma kash, zamaninmu ya fi kowane zamani mutuwar aure. Zamaninmu ya fi kowane zamani ha'inci a cikin aure, miji ya ha'inci matar, matar ta ha'inci mijin. Zamaninmu ya fi kowane zamani yawan rikita-rikitar aure da yawan zuwa kotu da yawan tada sulhu. Sannan zamaninmu ya fi kowane zamani violence a cikin aure. Ana yin aure litaskunu ilaiha, amma a yanzu ana yin aure kuma matar da aka ce litaskunu ilaihan sai ta ɗauki wuƙa ta daɓa maka ka mutu. Kun taɓa jin irin wannan labari a baya? A tarihin baya kun taɓa jin irin wannan? An ce ka yi aure kuma ya ce litaskunu ilaiha, amma sai ta zama ita ce sanadiyar mutuwarka. Me yasa? Babban matsalar mu shine ba ma yin soyayya saboda Allah. Duk wanda ya gina soyayyarsa ba saboda Allah ba, to akwai tsoron wannan soyayya ba za ta ɗore ba, ko ta ɗore ba za ta haifar da ɗa mai ido ba, kuma ba za ta yi albarka ba. Addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yi wa duk wanda ya aure shine ya haɗa shi da Ubangiji, barakallahu laka. Duk wanda ya aure, idan aka zo ɗaurin auren sunan Allah ake faɗa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa innakum akhadhtumuhunna bi kalimatillah wastahlaltum furujahunna bi amanatillah. Kalmar Allah aka faɗa lokacin ɗaurin aure, aka ce na aurar maka da ita saboda Allah, na aurar maka da ita bisa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma daga an yi auren sai a ajiye Allah, a ajiye manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ba a yaudararsa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba a yaudararsa. Idan kai haka ka yaudari kanka. Sannan kafin a fara ba saboda Allah aka fara ba. Duk mutumin da zaka so, in kana so ka samu albarka a cikin aure, ka so shi saboda Allah. Duk wadda zaka so a matsayin mace, ka so ta saboda Allah. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa hadisin Abu Huraira, shi duk abin da mutane suke yin aure saboda shi, ka manta da shi, kai ka yi aure saboda Allah. Fadfar bi zati dini taribat yadaka. Yace ana yin aure saboda kyau, ana yin aure saboda dukiya, ana yin aure saboda halin da mace take ciki, shine li hasabiha, ya yanayin ta yake. Yace ana kuma yin aure saboda addini. Don haka ni ina horon ka ka yi aure saboda addini. Taribat yadaka, ya ce ka ji na gaya maka. Ma'anan taribat yadaka shine jaddada da ƙarfafa magana. In ya ce kayi kaza, taribat yadaka, kayi abu kaza, ka ji na gaya maka. Yana daga cikin kalmomi da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karɓa a wurin Larabawa a Larabci, wanda su Larabawan sun san ma'anarsa. Asalin su fil asl ma'ana ce da take nufin kamar zagi, amma a wurin fasaha ba zagi ba ne. Kamar ya ce thakilatka ummuka. Annabi sallallahu alaihi yana amfani da wannan kalmar, ta ji kamar zagi ne amma ba zagi ba ne. Kamar ka je Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la aballaka, Ko la umma laka, yana amfani da wannan kalmar, amma ba zagi ba ne. To da shi da taribat yadaka, asalin taribat yadaka ma'anansa lasiqat yadaka at-turab, hannunka ya taɓa ƙasa, ka yi talauci, a turmushe hannunka a ƙasa ka zama talaka, shine ake faɗa. Amma ma'anarta shine ko ka yi abin da na ce ko addu'ar talauci ya same ka. Don haka ma'anarsa shine ina ƙara jaddada maka ka yi abin da na ce. Don haka wato alaika bi zati din, fadfar bi zati din, ka auri mai addini, taribat yadaka, ka ji na gaya maka, ka riƙe abin da na gaya maka. Duk sauran abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ba sai ya faɗi wannan ba, za ka iya gane ka yarda. Amma tun da ya faɗi haka, yana nuna maka muhimmancin bambancin wadda ka aure ta saboda Allah da wadda ka aure ta saboda duniya limaliha, bambancin wadda ka aure ta saboda Allah da wadda ka aure ta saboda kai kyau ka gani da jamaliha, bambancin wadda ka aure ta saboda Allah da wadda ka aure ta li hasabiha, saboda yanayinta, ta yi suna, yar boko ce, ma'aikaciya ce, babbar yarinya ce. Wannan shine hasab, ya yanayinta yake, ta haɗu ko bata haɗu ba. Irin wannan abubuwan da ake duddubawa ɗin duka akan qualities. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk aje kowane quality, ka lura da addini sama da kowanne. Ya ce in baka yi haka ba kuwa, to duk abin da ya same ka kai ka jawo. Don haka mutane sai su tara mutane a faɗi sunan Allah a wurin aure, su tara mutane a yi walima a ta faɗan sunan Allah, amma in aka zo cikin asalin zaman auren sai su manta da Allah. Sannan in ta zo son sa sai zama ba saboda Allah take son sa ba, shi ma yana son ta ba saboda Allah ba. To Allah ko ya gaya mana Alkur'ani cewa in kana son albarka, abu ya tafi daidai, to ka so mutum saboda Allah, kuma ka fifita son Allah akan yadda kake son kowa a duniyan nan. Duk yadda kake ƙaunar wani a duniya, ko shi waye, ka ƙaunace Allah sama da shi, kuma ka ƙaunace shi saboda Allah, ta yanda gwargwadon yadda ya so Allah, gwargwadon yadda sonsa zai hauhawa, gwargwadon yadda ya ƙi Allah, gwargwadon yadda zaka ƙi shi, gwargwadon yadda ya saba wa Allah, gwargwadon yadda zaka saba masa. Amma idan ka gina soyayyar mutum, gangaramin soyayyar skeleton ɗin shine shi kansa, shaksiyarsa ko haɗuwarsa ko wani abu da yake da shi na duniya ko kyanta ko matsayinsa, to kayi asara tun daga nan, baka gina shi akan saboda Allah ba. Haka idan za mu yi so, mu so saboda Allah. Alarama, ayoyin Alkur'ani da suke magana akan soyayya da son Allah da son addinin Allah da son manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, waɗanda ka sani?
إن الدين عند الله الإسلام.
Anya za ka samu soyayya a nan? Yawwa.
ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله.
Na'am.
والذين آمنوا أشد حبا لله. ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب. إذ
A'a, sai ka kawo ta aya. Ya ayyuhal ladina amanu man yartadda minkum an dinihi.
يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبونهم ويحبونه أذلة على المؤمنين. يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبونهم ويحب
سوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه.
فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين.
يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم.
قل إن كان آباؤكم.
قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين.
To ya isa. Allah Maɗaukakin sarki a cikin waɗannan ayoyi duka yana magana ne akan ƙaunar Allah. Duk wanda bai ƙaunaci Allah ba, to bai da imani. Ɗaya daga cikin siffofin masu imani shine su ashaddu hubban lillah, sun fi ƙaunar Allah sama da komi, sama da kowa. Kuma idan akwai wani abu a duniya na daga ɗan adam ko abin da ɗan adam ke mallaka da kake so sama da Allah, to Allah Maɗaukakin sarki ya nuna ka jira shi ka gani, don ba za ka ƙare lafiya ba. Allah ya ce idan iyaye da ‘ya'ya da mata da dangi da dukiya da harkokin kasuwanci da kuma dukkan abin da ɗan adam zai iya mallaka wanda yake so ya shiga na daga gidaje ko abun hawa, in dai wannan ne kuka fi so, to ku saurara ku jira, Allah zai kawo al'amarinsa. Al'amarinsa kuwa shine yadda yake cikin Suratul Ma'ida: man yartadda minkum an dinihi fa sawfa ya'ti Allahu biqaum. In dai ya sa ka fi son wani fiye da Allah, to ka da ka bar addini kenan. To Allah zai kawo waɗanda yuhibbuhum wa yuhibbunahu, su suna son Allah, Allah kuma yana son su. Haka ƙaunar Allah tushe ne, ginshiki ne daga cikin ginshiƙai na aƙida. Duk matar da kake ji cewa kana son ta, son ta ya kai yadda ko ta saba wa Allah za ka bi ta ko za ka so ta, to ta ja wani kaso na imaninka. Duk mijin da kike ji cewa kina son sa, amma son ya kai ta yarda har sai kin je wajen boka kin rabu da Allah a kansa, to ai kin fi son sa akan Allah. Duk mijin da kike ji saboda kina son sa Allah ya halatta masa ya ƙara aure, ke kuma kishi akan abin da Allah ya halattan ya sa kina ji sai dai ki yi saɓo ta hanyar ki kashe ko ki raunata ko ki je wajen boka a taɓa ƙwaƙwalwa ko a juya al'amarin, duk wannan saboda tsananin soyayya, to ka rabu da Allah gwargwadon yadda ka ƙara son mutumin kuma ka rage daga cikin son Allah. Domin duk inda ka ga an saba wa Allah, to soyayyan Allah ne ta ragu. Amma duk wanda yake son Allah kuma yake bauta wa Allah mahabbatan wa ta'ziman, tare da ƙauna, tare da kuma girmama Ubangiji, ragaban wa rahaban, akwai kwaɗayi da ƙauna, akwai kuma tsoro da girmamawa da firgici, to mutum zai ƙaddamar da ƙaunar Allah sama da kowa. Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya ce abubuwa guda uku idan mutum ya samu, to wannan ya lashi ɗanɗanon imani a bakinsa. Hadisin Anas ɗan Malik a cikin Bukhari: ثلاث من كن فيه وجد بهن حلاوة الإيمان: أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما، وأن يحب المرء لا يحبه إلا لله، وأن يكره أن يعود إلى الكفر بعد أن أنقذه الله منه كما يكره أن يقذف في النار. Duk mutumin da yake ƙaunar Allah, to zai fi son Allah sama da komi, sama da kowa. Sannan duk wanda yake ƙaunar Allah, to duk mutumin da zai so, zai so shi ne saboda Allah. Hadisin Abu Hurairah cikin Bukhari da Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk waɗanda suka yi soyayya saboda Allah, ko namiji da mace, Ko namiji da namiji ko mace da mace, saboda Allah suka yi abota suka so juna, to Allah zai sa a inuwantar da su a ranar kiyama, ranar da ba wata inuwa sai ɗaya ɗayar inuwa. Daga waɗannan su ne rajulani tahabba fillah ijtama'a ala dhalika wa tafarraqa alai. Su ne waɗanda in suka haɗu akan Allah suka haɗu, in sun zo rabuwa da sunan Allah za a rabu. Komi Allah ne tun daga lokacin da suka haɗu suka rabu, maganar Allah, maganar da ta yi daidai, mai Allah yake so, mai Allah maɗaukin sarki baya so, a guje shi. Sai nasiha wa juna, sai umarni da kyakkyawa, sai hana mummuna. Wannan shine alhubbu fillah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya gina rayuwarsa akan wannan son Allah da son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to zai zama waliyin Allah. Idan ka zama waliyin Allah kuwa ka kai makura. In dai ba annabi ne za a naɗa ka ba, to ba abin da za a naɗa ka ya fi girma sama da ka zama waliyin Allah. Waliyan Allah kuwa su ne masoya Allah so na gaske, su ne waɗanda a kansu Allah maɗaukakin sarki ya ce man ada li waliyan faqad azantuhu bil harb. Duk wanda yayi adawa da waliyina, to ni kuma na yi shelar mu yi yaƙi da ni da shi. Wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Ba abin da zai sa ka zama waliyi, ka zama kusa da ni, kamar ka kiyaye abubuwan da na saka. Idan na ce abu kaza farilla ne, ka kiyaye. Kar kai wasa da sallah, kar kai wasa da azumi, kar kai wasa da zakka idan kai mawadaci ne, kar kai wasa da hajji idan kana da hali, kar kai wasa da biyayya wa iyaye, kar kai wasa da haƙƙin makota. Duk abin da aka ce farilla ne ka kiyaye shi. Yace wannan shine matakin farko na zama waliyi. Wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya hatta uhibba. Bawana ba zai gushe ba yana yin abin da zai sa in so shi har ya zama waliyi, ta hanyar bayan ya cika farillai kuma ya fara nafiloli. Idan mutum yana ta yin haka, to zai zama hannunsa hannun Allah, ƙafarsa ƙafar Allah. Shi da abin da manzan Allah sai ya ce Ubangiji ya ce kuntu yadahu allati yabtishu biha wa rijlahu allati yamshi alaiha wa sam'ahu alladhi yasma'u bih wa basarahu alladhi yubsiru bih. Shine idan kana son Allah ka kai wannan makuran, duk abin da Allah baya so ba za ka ji ba. Ka kamar kana ji da jin Allah kenan. Duk abin da Allah baya so ba za ka gani ba. Duk inda Allah baya so ba za ka je ba. Duk abin da Allah baya so ba za ka taɓa ba na kayan wani ko abin haram. Wannan shine ka zama cikakken waliyi, son Allah kenan da son manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk wanda ya cika wannan, to Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce zai zama tare da Allah kuma zai zama tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Don almar'u ma'a man ahab, mutum yana tare da wanda yake so ne. Duk wanda yake son Allah yana tare da Allah. Duk wanda yake son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk wanda yake son matarsa kuma yana tare da matarsa. Sai ka je ta baka abin da Allah baya bayarwa mu gani. Duk wanda take son mijinta kuma ba saboda Allah ba, to tana tare da mijin. A je lahira mu gani idan za su iya bayar da abin da Allah bai bayar ba. Don haka mu gina soyayya saboda Allah, mu ƙaunaci juna saboda Allah. Ka so matarka saboda Allah, ki so mijinki saboda Allah. Sai ka ga an gina rayuwa saboda Allah. Sai a gina rayuwa akan gaskiya ba ƙarya, a gina rayuwa akan amana ba ha'inci, a gina rayuwa akan alkawari ba tozarci, sannan a gina rayuwa akan alkhairi da albarka. Wannan shine abin da muke nema dukanmu a cikin auratayyanmu. Mu so Allah, mu so manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, mu so iyalanmu saboda Allah, saboda son manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Da wannan ne za mu cika wannan addu'a: barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Wa sallallahu.